Sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin karatun littafin Mata Rahama Ne. Yau ne zamu tashi a kashi na 9. Ta sayi biskit ta ce su kai ma yara, sai da motar ta ɗaga sannan suka koma gida. Ba a bar garin Dutsen Ma ba, bacci mai nauyi ya ɗauke Safina, ta rufe kanta rub da gyalanta. Su Rukayya suna shiga tsakar gida suka iske babansu da Laure da innarsu sun yi cirko-cirko, ana baiwa Baba Rakiya haƙuri, tana haɗa kayanta za ta koma ƙauye. Malam Aminu ya rasa ta inda zai ɓullo wa al'amarin, ya fice ƙofar gida cikin kiɗima yana kallon ɗan baran da ke ɗaukar kayan mahaifiyarsa. A nan Na'ibi, maƙwabci kuma aminin Malam Aminu, ya dubi aminin cikin juyayi da damuwa. Ya ce, "Malam, me yake faruwa ne haka? Ina ta jin 'yan hayaniya da koke-koke daga iyalanka." Malam Aminu ya ce, "Bari kawai Na'ibi, Alhaji Hayan nan mana duk ya haddasa min rikici a cikin gida." Ya kwashe komai ya sanar da Na'ibi. A ƙarshe ya yanke shawarar a gobe zai dawo da Safina a yi auren. Na'ibi ya ce, "Kul, idan har ka yi hakan ka samu Ubangiji, domin Allah ya ce mu nisanta zuri'ar daga azzalumai. Ba ka da labarin duk barawon da ya kwana garin nan inda zai yi sata to gidan Alhaji ne mai sayan kayan satarsa? Ga mummunar sana'ar da Allah ya tsana, wato kuɗin ruwa. Ka ƙyale inna ta koma ƙauyen kawai, insha Allahu idan zuciyarta ta lafa za ku shirya. Amma kada ka halaka kanka ka halaka Safina, domin tarayya da su Alhaji Haya halaka ce." Babu Rakiya ta koma ƙauye gidan mijinta, amma har da Isa ɗan wajen Laure, yaron da ake son ya fara karatu a sakandare. Ƙarshen mako Malam Aminu zai yi saye-saye ya je ya duba su Baba Rakiya, babu dai sakin fuska. Rukayya Amina a makaranta tana can ɗakin karatu wanda gab suke da fita, sai ga wata yarinya na ta neman ta. Ta ce, "Lafiya ko?" Ta ce, "Malam Umar ke neman ki, ya ce ki iske shi gidansa." Rukayya ta duba agogo ta ƙara ɗan karatu, sannan ta haɗa kan littattafanta ta miƙe da niyyar za ta dawo ta ci gaba da karatunta. Ta nemi ƙawarta ta kud da kud don su tafi tare, amma bata ganta ba, sai ta bar Sallahu a ɗakin su cewa idan ta zo ta iske ta gidan Malam Umar. Rukayya ta tsaya saitin ƙofar gidan Malam Umar tana ta aika masa da sallama, shiru. Sai can ya leko ta taga ya ce, "Shigo mana Rukayya." Ta shiga ta zauna a falo na tsayin minti 10 har malam ɗin bai bayyana ba, tana ta 'yan duba dubanta. Ya hargitsa falon duk da babu komai sai tilin littattafai da tsaunin jaridu, amma hatta ledar da ke shimfiɗa a falon kusan ba ta da amfani domin ta yi fata-fata, sai wata tsohuwar rikodarsa da alamu gidan ƙasar ɗin ya tashi aiki, kila dai rediyon na magana. Ita ko TV ɗinsa mai inci 12 black and white ko ya sharabansa da kunna ta oho. A jikin bangon hotonsa ne rungume da yaronsa Isa. A zuciyar Rukayya wannan duk ba komai bane inda ya samu kwanciyar hankali, saboda malam mutum ne mai ingantacciyar lafiya da kuzari, bai kuma ɗora wa kansa dogon buri ba. Shin menene ma talauci in dai kana da lafiya da sana'a da ilimi, sannan kuma ga iyali? Shigowar Malam Umar ta katse sauran tunanin Rukayya. Ya fito sanye da jallabiya mai ruwan toka, kansa da sauran lemon ruwan, alamun wanka ya fito. Ta ɗan goce daga kujera ta tsuguna har ƙasa ta gais da shi. Ya ce, "Ki yi haƙuri, zan shiga wanka ne na ji sallamar ki." Ta ce, "Babu komai malam." Ya ci gaba da cewa, "Jiya na je Dutsen Ma, babanki ya aiko man da cikon kuɗin ki na jarabawa har na biya yau da safe. Ga kuma kaya nan a leda aka ce na kawo miki daga wajen kawunku Alhaji Tasi'u." Ta yi godiya ta ɗauki leda, sannan ya ce, "Af Rukayya, ina son ki taimaka min idan ba zan matsa muku ba, ki haɗa min kaya na cikin manyan kwalayen can. Kin san na samu ci gaba, zan koma aiki a Jami'ar Bayero da ke Kano a sashen koyar da aikin jarida." Rukayya ta nuna masa murnar ta a fili ta ce, "A ashe mu shi kenan za mu yi saurin samun admission shekara mai zuwa." Ya dallo mata idanu ya ce, "Idan kun yi ƙoƙari ko?" Ta ce, "Insha Allahu." "To wai malam, ina Anti Rabi ne? Na ji ka ce ni zan haɗa ma kaya." Ya ce, "A gaskiya zan sanar da ke a matsayin ki na ƙanwata, amma bana so zancen nan ya fito cikin makaranta. Tun tafiyar Rafi makaranta kan kiya mun rabu, yanzu haka Isa yana hannun mahaifiyata kimanin shekara 1 kenan." Rukayya ta ce, "Ni wallahi malam a zatona masu ilimi ba su rabuwa da iyalinsu komi wahala." Yayi dariya ya ce, "Banda auren wannan zamanin, kina zancen auren masu ilimin da kenan. A kullum hangen Rabi da tunaninta za ta samu mai hali fiye da ni, to dan me zan takura ta har ta kai ta ɗebo min rigimar da tafi ƙarfi na, a dole sai da na sai da gadon mahaifiyata na biya. To anan ne mahaifiyata ta nemi na tsawata mata. Wallahi ba sharri ba ƙarya, a gaba Rabi ta zagi tsohuwar nan. To ni ko me zan ci da Rabi? Ko ita ce autar mata, ai na haƙura da ita har ƙarshen duniya." Rukayya ta ce, "Haƙuri dai za a yi malam, idan ta yi wani auren sai ta dawo a shirya." Ya ce, "Ki yarinya ce, baki san hakkin iyaye ba. Ni yanzu ma na samu mata a Malumfashi cikin aminan mahaifiyata, ina zaton bai fi wata 2 ba a yi auren." Rukayya ta ji sallamar ƙawarta ta miƙe ta amsa mata suka shigo falon. Bayan sun gaisa da malam sai suka shiga aikin da malam ya sa su. Suna yi suna shiga kicin inda suka girka musu dafa dukan shinkafa da kifi. Zantuttukan da Malam Umar ya bayyana ma Rukayya sun dankara a ranta. Dare da rana tana tunanin yadda za a yi mahaifiyarta ta samu halin da za ta zama mutum a wajen Baba Rakiya. Hirar arziki ma innarsu bata isa Baba Rakiya ta yi da ita ba, balle har ta mayar mata da magana. Amma dai kawai tana ganin ba dan wai tana haihuwar su bane 'ya'ya mata. A'a, har ma da tsana da rashin su Baba Rakiyan ke nuna ma innarsu. Kai kai kai, wai me ke shirin samuwa da ita ne a rayuwa? Daga ciwon kai sai rikicewar jiki, ga uwa uba tafunan kafafuwanta wani lokaci kamar tana taka tsakuwa.
Kuwa ta je asibitin da ke cikin makaranta, amma dai ba sauƙi. Sun rubuta mata wasiƙa ta je babban asibiti, wato na Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo. Suna ta yi mata awon malaria, amma a zargin su ita ke damun Safinatu. A nan ma sun samu cewa akwai malaria, amma kuma bata isa ta yi mata illa irin haka ba. Sun bata maganinta na tsayin kwanaki, sai dai kuma kafin ta shanye maganin jikin ya matsa wa Safinatu. Saboda haka da sassafe a ranar wata Laraba ta koma Udut. Bunƙasar asibitin da cikar kayan aiki tamkar kana Turai, sannan ga likitoci masu aiki tuƙuru. Wannan kuwa ya samu ne a dalilin samun shugaban ƙwarai da ya fito daga jihar Sokoto, dattijo sauran mazan jiya, Shehu Shagari. Nan ne suka yanke shawarar kwantar da Safinatu don aune-aunen gaggawa tun daga fatar kanta zuwa ƙoƙon kai, sannan abin da ya shafi ƙwaƙwalwa. Amma sakamako ya nuna a jikin kwamfuta babu komai. 'Yan na'urorin da suka manna jikin wayar lantarki suna murzawa a tafunan kafar Safina su ma sun bayyanar da cewa lafiya lau suke. Sun mai da aune-aunen su a ƙirjinta da sassan bayanta, nan ma lafiya lau. Har ɗaya daga cikin likitocin ya riƙa sha'awar lafiyarta, domin yadda komi nata ya nuna yana da ingancin lafiya, da wuya nan da shekara 50 Safinatu da ta kamu da cutar da za ta gagari likitocinmu. Wata allura mai ƙarfi suka riƙa yi ma Safina don ɗauke zafin ciwo da sanya kasalar barci. To babu laifi ta ɗan samu sauƙi, domin har takan yi nafiloli da taɓa karatun da ya kawo ta Sokoto. A wani lokaci har ta yanke shawarar komawa gida, amma ta tuno da ɓacin ran babu Rakiya, ga yanayin da ta ga fuskar mahaifinta a ranar da za ta taho. Kai, gara ta haƙura, mutuwa ta Allah ce, babu abin da wani zai iya yi maka sai abin da Allah ya yi. Sai ma kawai ta nemo littafin addu'o'inta, ta zaɓo biyu daga cikin sirrin Ayatul Kursiyu, ta kuma yi sa'a zamanin damuna ne, sai ta tari ruwan sama, ta riƙa karanta Ayatul Kursiyu kafa 40 da safe, da yamma tana tofawa a ruwan sama. Da ta idar da sallar asuba sai ta sha. Idan kuma ta kammala hidimominta na yau da kullum, ta yi shirin bacci, sai ta shafe jikinta tun daga kai har ƙafafu. Allah ya yi gaskiya, Alƙur'ani tabbas waraka ne. Cikin 'yan kwanaki Safinatu ta soma jin ta sumul, ba ji ba gani ta shiga karatu, wanda ya so mai mata zafi domin an barta a baya a fannoni da yawa. A ƙarshen shekara sun kammala, an fidda waɗanda suka dace su karanci fannin likita, an kuma fitar da waɗanda za su karanci likitan ƙashi, sai waɗanda za su karanci fannin har haɗa magunguna, da waɗanda za su tsaya a biochemistry. Sunan Safinatu ya fito ne a waɗanda za su karanci haɗa magunguna, wato pharmacy. Karatu ne ƙwarai mai kyau da kuma wuya, amma sai Safinatu ta fashe da kuka saboda tana ganin kamar ta kasa cika burin mahaifinta. Ta fi kowa sanin matsalar rashin lafiyar da ta samu ne tun farko shine dalilin rashin cin nasararta. Zai fi kyau ta nemi izini ta maimaita wannan shekarar, illa ta cimma burinta na zama likita. Ta koma Dutsen Ma ta gaya ma babanta ga yadda makaranta ta tsara, amma ita a san ranta gwamnati haƙura har ta samu halin shiga aikin likita. Ya ce bai yiwuwa a ce sai ta sake jira, da aikin haɗa magani da na likita ai abu ne da garba. Idan likita ya yi aikin ba sai kun haɗa maganin ba sannan za a warke. To duk abin da Allah ya baiwa bawansa ya yi godiya kawai, zaɓin mu ba shine zaɓin Allah ba. Don haka ki tsaya a wannan fannin ki karantu sosai, masu gano magungunan da zai warware cutar 'yan adam. A wannan dare Safinatu ta kwana da jin ƙarfin zancen mahaifinta, amma a can ƙasar ranta tana jin ta bashi kunya. Iro ƙanin Hassu, aminiyar innar su Safinatu, shi ma akwai soyayya mai tsafta a ƙasar ransa tsakaninsa da Safinatu, amma ya barta ne a nufinsa sai ya digire ya kammala da komi har aiki ya zo hannunsa kafin ya sanar da ita. To aikin ya samu, don haka a wannan zuwan ne da Safinatu ta yi Dutsen Ma ya rubuto mata a rubuce, amma sai ta bashi amsa cewa ya jira ta ta kammala da nauyin karatun da ke gabanta. Hankalinsa ya tashi, don haka ne ma ya je ya gaya wa 'yar uwarsa Hassu, ta yi masa alkawarin za ta yi wa Halima magana. A ranar da Hassin ta samu Halima da maganar, tuni Safinatu na Sokoto. Halima ta riƙe baki ta ce, ke ki ji min shashashar yarinya, ba fa haka suka shirya da babanta ba, sun yi alkawari da ta samu miji za ta yi aure. To Ira ku ai mijin aure ne ta kowane fanni, ki barta za ta zo ta same ni. Tana matakin farko a jami'ar Dan Fodiyo, Safinatu Aminu kenan, yayin da Rukayya Aminu ta samu shiga kai tsaye ABU Zaria, za ta karanci digiri a fannin Faransanci da ya mutsa da Turanci. Sun ƙara matakin farko sun shiga na biyu cikin sa'a da taimakon Allah, har yau jami'o'i ba su yajin aiki ba. Don haka Rukayya na sahun farko na masu sa'a a jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Akwai wani yaro mai ƙwazo kamar ta, amma dai a shekaru ya ɗan girme mata, mai suna Awwal. Ko da yake kamar ba zai wuce shekara 1 da 'yan watanni ba ya bata. Ajinsu ɗaya, fanni iri ɗaya suke nazarta. A farkon shigar su abubuwa da dama sun hana Awwal da Rukayya sakewa, ko gaisuwa ba haɗa su, domin kowanne na ji da wata 'yar banzar taurin zuciya. Rukayya ko ba komi kamun kai da jin ita ɗiya mace ce mai kima da zafin ƙwazon karatu, kuma ta iya karatun, ba dole sai ta yi 'yar murya ta roƙi sa'anninta ba. Don haka duk talaucin su bai hana kyanta ya bayyana ba. A ganin 'yan ajin su babu mai kyan Rukayya, saboda a wannan 'yan tsakanin ta zama shantala, ga tsayi ga ƙira. Awwal yaro ne mai tashan ƙuruciya, Ga buɗaɗɗiyar kwanya, kusan in banda Rukayya babu mai cin masa wajen ƙwaƙwalwa a tsangayar su. Yaro ne mai ji da kansa, ba don kyau ba sai dai cika fuska. Wato mutum da mutum ya haɗa ido da Awwal sai ya ga wata ajiya ce ta Allah mai siga, sannan ga tsayawa a rai, kasancewar iyayen Awwal wasu ne a ƙasar nan, domin babansa ya riƙe mukamai da dama, don haka tun ƙuruciyar Awwal bai san talauci ba. Saboda haka zamansa a ABU Zaria, wadatarsa da ƙwanyarsa sai suka bayyanar da shi ya zama fitacce, domin yana da wata 'yar masifaffar mota mai kyau wadda da ita yake amfani a jami'a. Don haka ɗalibai suka yi masa laƙabi da Ɗangwatan ABU. Inda duk ya gilma sai an ƙwalla mai wannan sunan, shi kuma yana cire hannu sama. Kuma fa ba su da wata alaƙa da mai wancan sunan, illa ana danganta shi da zai zama irinsa domin ya ɗauko hanya. Matasa kenan. Awwal usulinsu mutanen Bauchi ne, zama ne ya maido su Kaduna. Katafaren gidansu na nan a Inuwa Wada Road a Kaduna. Daga mahaifin Awwal sai mahaifiyarsa sai 'ya'yansu shida. Babbar ta yi aure, mai binta shine Awwal, sai Sani Garba. Ga Nazifa da Nafiyar Auta. An kama ma Awwal gida ɗan ƙarami a nan Samarin Zaria yadda zai ji daɗin karatunsa. Sannu sannu Rukayya ta soma zama ita kaɗai ce wadda ke burge ɗan gwatan matasa, wato Awwal, a cikin cikar ABU. Amma rashin sakin fuskar ta ya rasa hanyar da zai kai kansa gare ta. Yau dai ya san suna da wata jarabawa a fannin Faransanci. Don haka sai ya amfani da wannan lokacin, kamar koyaushe shi da ita suna sahun farko na kammala jarabawa da wuri. Don haka ya fito da 'yan mintoci Rukayya ta fito. Ya isa gare ta da sauri cikin sigarsa da cika ido. Ya tarbe ta cikin ikon Allah, kuma sai ya cika mata ido har ta washe masa baki cikin jin nauyi. Shi ma ya mayar mata da fara'a cikakka. Ya ce, "Yaya fefa?" Ta amsa, "To sai mu ce Allah ya sa mu dace." Ya ce, "Na ga idanunki sun ɗan canza, ko ta baki kashi ne?" Ta ce, "Ba dole ba, an ce abun kamar ku ne." Ya ce, "To na gode tunda na zama sarki a kanki, sai ki zo na sai miki lemo ko kya ɗan uwar tsaki." Suka jera tinkis tinkis lemon da ya sai musu. Kusan Rukayya wannan shine karo na farko da ta taɓa ɗanɗana irinsa. Wan shekare tun da safe Awwal ya shigo mata da wani haɗaɗɗen kati mai kyau, ya rubuta harshen Faransanci: "Ina son ki zama babbar ƙawata kuma aminiyata har abada, domin ke kaɗai ke burge ni duk faɗin ABU. Mai ƙaunarki, Ɗangwata Awwal." To masu sauraro, a nan zamu dakata da karatun littafin Mata Rahama Ne kashi na 9. Sai kuma idan mun haɗu da ku a kashi na 10 idan Allah ya yarda.